Alhamdulillah, wato ina son in yi ɗan faɗakarwa kaɗan, 'yan takaitattun wato mintoci. A yi haƙuri 'yan uwa musulmi, dangane da ainihin takamaiman wancan kamar sitkin karatun da ya gabata ne, sitkin shi ne kenan, takmila ce na ainihin darasin da ya gabata. Na ɗan uwa da nake gani ya hango akan bidiyo yana nuna rashin ba daidai ba ne. Har yanzu ina nan akan cewa dai ba daidai ba ne a yi ma shugabanni wa'azi daga nesa. Sai ya zama a taƙaice kenan, wa'azin da duk za a yi talakawa za a yi ma, ban da shugabanni, sai su ci karansu ba babbaka. In har sai ya zamo sai an zo kud da kud, face à face, ga ka ga shugaban ƙasa ko ga ka ga gwamnan ƙasar nan, ka ce mai Allah ya ce, Annabi ya ce. Wallahi ku yi tsoron Allah malamai, ku yi tsoron Allah. Bari in ba ka kissa abin da ya wakana a nan gare mu Tawa wata shekara lokacin Bare Mai Nasara. Akwai wani gwamna da an kai nan, Abdu Kaza. To wannan shekarar za mu sallar Idi, sai aka ce za a hana mu sallar Idi. Shi kenan muka ce to sallar nan dai Allah muke ma, kuma cikin constitution na Niger an ce akwai liberté de culte, kuma an ce le Niger est un pays laïque, donc le Niger a été déjà laïcisé. Kowa yana da yancin yi addinin da ya ga dama. Mu addinin mu ya ba da damar mu zo mu yi raka'a guda biyu, mu yi ma Allah subhanahu wa ta'ala ibada. Da suka ce an hana mu wannan idar, shikenan muka shirya mu ce to tun da sallah ce, ba zanga-zanga, ba tashin hankali, ba cin mutuncin kowa, ba zagin kowa. A mun zo masallacin idi, sai ko aka turo jandarmomi. Ina nan ina wa'azi wannan lokacin, jandarma suka zo suka ce, "Malam, muna da tambaya." Ce, "Bismillah." Suka ce, "Kun san a nan akwai shugabanni sun ba ku izinin ku yi sallah ne?" Na ce, "Eh, dama wannan wurin namu ne na sallah, sallar Idi muke. Ƙaramar sallah mun yi Idi a nan, sannan wannan babbar sallah na biyu kenan." Sai ce, "To malam, ku yi haƙuri a tai a tara a koma can wancan masallaci na gaba su a yi sallah." Na ce mai, "Ba ku ne kuka ce cikin constitution akwai liberté du culte, kowa yana da 'yancin addinin da ya ga dama? Tun mu bauta Allah za mu yi raka'a biyu kawai za mu yi kacal a nan." Ana cikin wannan hali muna takaddama mu da ainihin shafin gendarme, sai ga ainihin wato Malam Mamman Sani Tambari ya iso. Kawai sai ya gabata ya kabbarta sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, ana ta takabiri na aikin sallar Eid. Shikenan jami'ai suka koma wasu. Ana gama sallah kuma suka dawo, suka ce a ba su ni da Malam Mamman Sani da ba da sallah. Jama'a duk gaba ɗaya su ce a sai dai in duk mu gaba ɗaya za ku tayar da mu, ku tayar da mu. Ana nan suka tafiye su. Kwana ɗaya, kwana biyu bayan sallah suka dawo nema na da ni da Malam Mamman Sani. Sai ba su same ni ba, su sami Malam Mamman Sani. Aka tai da shi wajen gwamna. Aka je gwamna Abdu Kaza ne lokacin, yana mai tambayoyi. Eh, zaka in Abdu Kaza yana da ya saurari wannan bidiyo ya san an yi haka. Ƙarshe sai da sun ka koma abuta su da Malam Mamman Sani. Aka zo gaban gwamna yana tambaya, wane ne ba da sallah? Malam Mamman ya ce, ni ne na ba da sallah. Sai ce, to ku kai baka ji an hana an ce ba a sallah ba? Ya ce, na jiya. To ku a cikin addinin ku babu biyayya ga shugabanni? Malam Mamman ya ce, ƙwarai ku akwai biyayya ga shugabanni, amma wanda ce zai hana ka sallah, sai karanta min da Allah ya ce. Allah ce, afara'aita alladhi yanha 'abdan idha salla, ara'aita in kana 'ala al-huda aw amara bit-taqwa, ara'aita in kadhaba wa tawalla, alam ya'lam bi anna Allah yara, kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Allah ce, annabi malamin mai ce, to kaji abin da Allah ya ce, wanda zai hana ka sallah shi kar kai mai da'a, kar kai mai biyayya, kai ta sajada kana kusanta Ubangijinka. Ina ba da misali wanda ce ba a yi mashi gaba wa'azi sai a gabansa, ba a yi wa'azi daga nesa. Me ya faru a nan? Bawan Allah shi gwamna sai ga ayoyin Alkur'ani ne fa, amma sai ga ai mai bakan magana ne, sai ba shi daɗi ba. Aka fassara mai abun da Allah ya ce, sai shi kamar ai mai bakan magana ne, sai an ce kar kai mai da'a, kai mai biyayya, ita sallah kai ta kusanta Ubangiji. Sai sa aka tsare malami, aka riƙe malami. To kai dan salfiya ko dan wane ne kake, wanda ka ce kai aqida ku ba za a yi wa shugaba nasiha sai gabansa, wannan ta yi kyawu? To kai kuma ka fara irin wannan magani mana, Kila ma ba za ka iya ba, ko daga nesa ma ba za ka iya ba, ballantana ka zo gaban shugaban ƙasa kai mai wa'azi. Ƙaryar banza, shirman banza malam, a ji tsoron Allah wallahi. A ji tsoron Allah, ku yi gaskiya. Wa qul haqqu min rabbikum. Wa qul al haqqa min rabbikum. Ku faɗi gaskiya daga Ubangijinku. Ka ga gaskiya daga Ubangijinka. Duk inda ta kai ga daci gai, in dai ba zagi ba ne, ba cin mutunci, ba wulaƙanta suwa, in dai gaskiya ce, ka gayi ta insha Allah. Wanda Allah subhanahu wataala ya ga dama, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama shi iman shi yarda, wanda ya ga dama shi butulce shi naki, shikenan baka ci tilasta kowa. Lasta alaihim bi musaitirin, kai baka zama mai tilasta kowa ba bayan ka faɗi gaskiya. Kun ga jama'a, mai fiqhu wannan magana din Allah a aikace a zahiri, wace fa'ida an ka samu? Lalle malami ya gabatar, ya ga mai cewa ni ba da sallah, kuma Allah ya ce wanda ce zai hana maka sallah ka kai mai biyayya. Sai shi ko daure malamin, wayan shi wannan malamin dan salafiya ne ko dan wane ne, ba mu san da hito inda hito ba, mai ganin cin mutunci ne ba daidai ba ne a yi shugabanni a wannan nasiha an bu'udin daga nesa, sai ainihin wajahan wajahan, ko ba haka ba, sai fuska da fuska, face à face. Fahimtar kace wannan, fahimtar kace. Allah shirya da irin wa'annan almajirai masu naɗa kawunansu su nuna ma duniya su ne sun karanci wani fanni wanda kowa bai karance shi ba. Kar ka yi tsammanin abin da karanta ba wanda karance shi. Ba yau mutane suna zaman su ne kawai ceton ka hawa gado, haye gado ba. A'a, karatu ne mutane suke tare da bincike kuma tare da ainihin tadabburkin abin da ake karanta. Allah ya samu gane, Allah ya samu gane.